Wani ɗan update ne ya jawo hankalina game da Pi. Ku duba ku gani, gashi nan. Ina ganin wannan posting ɗin sun yi shi a ainihin, me ake ce mishi, verified Twitter account nasu na Alibaba Cloud. Yauwa, sun yi wannan posting ɗin tun 20th March, 20 ga wannan watan da muke ciki. So gashi nan haɗaka ne tsakanin PiChain Mall da kuma shi wannan Alibaba ɗin. To gaskiya zan iya cewa congratulations ga wato waɗanda suka yi wato mining ɗin Pi. Wannan ba ƙaramin achievement ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne. Ba ƙaramin ci gaba ba ne gaskiya. So wannan yana nuna mana cewa wato Pi, abin da ake magana akan Pi gaskiya ne kuma zai zo ya tabbata. Amma ga wanda wato suke da haƙuri, za su ci gajiyan Pi fiye da inda ba su tsammani. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne a ce wannan wato kamfani mai girman gaske a duniya zai yi haɗaka da PiChain Mall. Wannan yana nuna cewa wato za ka iya amfani da wato Pi kenan ka siya duk wani abin da yake Alibaba Store. Alhamdulillah, congratulations pioneers. Pioneers, congratulations. Waɗanda suka yi mining ɗin Pi, congratulations to them. Saboda sauran ma suna nan tafe. Sauran suna nan tafe. Duk wani kamfani da ka sani, in dai har America na da iko da shi, mallaki ne na America. Wallahi mai gida ka rubuta ka ajiye, sai ya anshi Pi. Kamar yadda ake magana a kai fa, gaskiya ne, Pi kuɗin duniya ne. Wallahi Pi ne, Pi kuɗi ne wanda za a yi amfani da shi a duniya. Kuma abin da nake so mutane su fahimta shine, duk inda ka kai, ka yi wani mugun magana akan America da waɗannan Turawan, ba fa yanda za mu yi da su. Allah ya riga ya ba su ilimin technology. Allah kuma ya ba su duniya. Yauwa, Allah ya ba su duniya. Don haka dole fa a farnuka da dama dole sai mun bi su. Ban ce mu saki lahira mu kama duniya ba, amma wallahi a wayansu farnuka da dama dole ne kawai sai mun bi su. Ko yanzu ɗin ma su muke biye da su. Su muke biye da su. So ba ƙarya ba ne. Wallahi Pi zai ruling duniya. Ba ƙarya ba ne wannan. Ba ƙarya ba ne. Amma sai dai kamar yadda na ji wani yana ta magana akan Pi, amma kullum yana magana cewa kada Allah ya ba su sa'a akan abin da suke nema. To ni ma haka. Amma kuma ta wani fanni za mu so ya samu abin da yake nema. Saboda me? Saboda musulmai da yawa sun yi mining nashi. Da yawa sun yi mining nashi. Kuma za ka iya amfani da wato Pi ka gina musulunci, insha Allah. So gaskiya wannan wato update ɗin ya biyo ta kan hankalina. Yauwa, ba ƙaramin update ba ne wannan gaskiya. Wannan yana nuna maka cewa duk wani kamfani mallakin America to zai fa anshi Pi. So don haka waɗanda suke da Pi a hannunsu, wallahi su daina saidawa. Su yi haƙuri da saida Pi. Su yi haƙuri da saida Pi. Yauwa, wanda kuma suke cewa ƙarya ne, ba project ne na gaskiya ba, ƙarya ne, duk scam ne. To bismillah, mu je zuwa. Mu je zuwa. Abubuwa dai suna nan suna fitowa fili. Yauwa, wayanda suke research, suke bincike, su shiga nan, su fita nan, suna ganin duk abubuwan da ake kullawa akan Pi. Duka wallahi tallahi muna gani.
Mu muka san abin da ake ƙullawa akan Pi, mu da muke bibiyan project ɗin. So don haka wanda ya ce muku ƙarya ne, to mu ba za mu ce mashi ba ƙarya ba ne. Amma in zai iya sai ya goge account ɗin shi, amma na san ba zai iya ba. Kawai magana ne na mutane kawai su discouraging ɗin waɗansu. Su wataƙila ba su da ra'ayin su yi kuma ba za su bar waɗansu su yi ba. To wallahi tallahi jama'a, duk da ba samun Pi ake yi yanda ya kamata ba, wallahi a ci gaba da mining Pi. Kar mu tsaya, mu ci gaba da mining Pi. Pi wallahi tallahi Pi mutane da yawa za su yi arziki. Mutane da yawa za su fita daga ƙuncin talauci da wannan Pi ɗin da kuke gani. Kuma within a short period of time muna sa ran insha Allah za a yi mainnet a cikin shekarar nan in Allah ya so yadda. So jama'a, aka ce irin kamfanunnuka irin wayannan sun fara haɗaka da Pi Mall, me kuma ya rage? Ai ba abin da ya rage ai. Sai dai kawai mu yi ta addu'a. Allah ya sa mu ci gajiyan shi. Allah kuma ya ba mu ikon taimaka ma 'yan uwanmu musulmi da musulunci baki ɗaya. Amma gaskiya Pi an riga an zo gargara. Eh, an riga an zo gargara. Shi yasa nake ba ma 'yan uwana waɗanda to pioneers waɗanda suka yi mining ɗin Pi shawara. Kowa ya riƙe 'yan kayan shi. Wallahi tallahi ka riƙe, ka yi haƙuri da sai da Pi ɗinka ana baka 500 500, ko ana baka 300 300, ko ana baka 200 ko 1000 1, ka yi haƙuri. Lokacin cin gajiyan shi ya riga ya zo. Eh, saura kaɗan, na san an ce in aski ya zo kan goshi ne ko ya fi zafi. To mu yi haƙuri tun da ka ga waɗannan kamfanunnukan sun fara fitowa suna aligning da Pi, to akwai arziki na zuwa nan gaba in Allah ya so yadda. So Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Wanda yake so ya yi verifying ɗin wannan wato shi update ɗin, yana iya shiga wato Twitter ya je Alibaba Cloud, insha Allah zai ga wannan message ɗin in Allah ya so yadda. 20 ga watan March suka tura shi. Garin bincike bincike na ne na je na binciko shi. So Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Mai magana shine Dr. Sunusi.